Ashe mutuwan nan da ta faɗo kan mutum ta wurin zunubi ba shi ne ƙarshen rayuwa na mutum ba. Ya ce dukkan waɗanda suka gaskanta gare shi, in sun mutu za su tashi. Praise the Lord. Dukkan wanda ya gaskanta, dukkan wanda ya karɓi Yesu Kristi a matsayin Ubangiji da mai cetonsa, ya ce idan ka mutu za ka sake tashiwa. Wannan ya sa muna da bege, gobe tashi kiyama za mu tashi. Bayan mun tashi, babu wata mutuwa, mutuwa na biyu kuwa, a'a. Wancan sai dai 'yan wuta. 'Yan wuta kuma in ka riga ka wuce, ka wuce. Zarafi da Allah ya ba mu na samun ceto yanzu ne. Bayan mutuwa babu wani abu kuma, babu wani abu. Abu biyu zai kasance, illa ko ka tafi ga rai na har abada, a'a, ko ka tafi jahannama, halaka na har abada. Idan mutum ya riga ya mutu, ya mutu. Ba wani addu'a, ba wani addu'a da za ka yi wai don mutum ya mutu sai kana roƙon rahamar Allah ga rayuwar wannan mutum. Lai lai. In na wuta ne, yana wuta ne, wuta tana babbaka shi kawai balbala can. In kuma na rai ne, daga nan duniya yana saki numfashinsa ya shiga aljanna, yana tare da Allah. You can't change somebody's destiny while he is already dead. Zarafi na samun cetonka yanzu ne.